Fi Suleiman, ya fi Ayyuba, ya fi duk annabawan Allah da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Wa khatibuhum, kuma shine mai yin magana, wato wanda yake tsayawa, shi yake tsayawa yake magana a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala a maimakon annabawan. Wa imamuhum, kuma shine shugabansu. Wa khatimuhum, shine cikamakinsu. Babu wani annabi, wa laysa nabiyyun, ba wani annabi cikin annabawa ko manzo cikin manzanni face sai Allah ya riƙi alkawari a kansa, ya yadda cewa in Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam huwa hayyun la yu'minanna bih. Matukar Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan annabi yana raye, to ya yadda sharaɗin ya zama annabi ko manzo shine zai yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba ma ya imani shi ba, wala yansuranna, kuma wallahi sai ya taimake shi. Kowane annabi, ka duba fa, akwai waɗanda sun shekaru aru aru da mutuwa kafin annabi ma ya zo sallallahu alaihi wa sallama. To sai an yi alkawari lalle sai an yi imani da shi, kuma lalle sai an taimake shi. Sannan kuma an gaya masa shi annabi ɗin sallallahu alaihi wa sallama, ya gaya wa al'ummarsa wannan alkawari. In ba gata da matsayi da Allah ya bashi ba, kafin ma ya zo da shekaru aru aru an gaya wa annabawa da manzanni cewa su yadda za su yi imani da shi kuma za su taimake shi. Wannan yana nuna cewa wannan annabin gaskiya ne. Wannan yana nuna cewa wannan annabin aikakke ne daga Allah, ba ƙarya ba ne. Ana mana wannan bayanin ne don mu daɗa yin imani da shi, mu yadda da shi. Yanzu misali ku duba fa, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk sai da annabawan nan gabaki ɗaya suka zo, duk sun riga shi zuwa, ba wai da shekara 1, 2, 3 ko 10 ko 20 ko 30 ba, shekaru ne barkate bila adadin. Bai taɓa ganin su ba, bai taɓa magana da su ba, bai taɓa haɗuwa da su ba. Allah ya ɗauke shi ya yi Isra'i da Mi'raji lokacin da zai je karɓar sallah, ya nuna masa waɗannan annabawan karab kacaf a masallaci Baitul Maqdis, ya gansu kamar ka ce mafarki, amma ba mafarki ba, a farke yake. Ya ɗauke shi ya tafi da shi saman nan. Akwai wanda ya taɓa ce muku ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk ya ratsa su gaba ɗaya, ya je gurin Allah inda mala'ikun ma ba sa iya zuwa, shi ya wuce. Duka wannan bai isa mun imani da shi ba. To in ma wani ya ce ma misalin ko ƙarya ne ko bai yadda ba, Allah da hikimarsa da ya zo da ya aiko shi, sai sa shi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma ya zo ya ba da labarin abin da ya faru shekaru dubbai, ya ba da labarin duniya tun farkonta, kuma ya ba da labarin duniya har ƙarshenta abin da zai faru. Kuma duka-duka a duniyar shekarun da Allah ya ba shekara 63. To shi bai iya karatu ba, ballantana a ce a wani guri ya je karanto. Kuma bai iya rubutu ba, ballantana a ce wasu ne suka rubuta masa ko suka ce ya rubuta ko ya rubuta ya kirkira. Duba wannan ƙur'anin fa, inda za a ɗauke shi a rubuce a haka a buge a bashi, Allahn da ya yi shi, shi baya iya karanta, bai iya karanta. Kuma ya ɗauki alƙalami ya yi rubutu har ya bar duniya baya yi, bai iya yi ba. Shi ne ma'anar annabiyul ummi. Ka san me hikimar haka? Dan Allah ya nuna mana cewa fa akwai fa inda ake feeding ɗinsa na information, ana ba shi labarai daga wani wuri. Shine Allah ne yake sa ake ba shi labari. Kuma gashi nan duk abubuwan da yake faɗa suna faruwa.
Ya faɗa a cikin hadisi, ya ce ko ku bi Allah ku yi masa da'a, ko Allah zai jarrabe ku da annoba da bala'i da fitan fitintinu wal auba waɗanda ba su taɓa kasancewa sun faru ba kafin ku. Allah zai jarrabe ku. Gashi nan muna ta ganin abubuwa suna ta zuwa a duniya wanda babu su a littafi a rubuce a ce an taɓa yi ba a taɓa yi ba. Yanzu ya tafi. Duk abin da ya ce kuma zai faru a duniyan nan, wallahi wallahi al'azim, ka jira lokaci sai ya faru. Yanzu wannan, yan uwana, bai zai daɗa ƙara mana wato karsashi mu yi imani da wannan annabin, mu bi sunnarsa ba? To shi yasa aka yi wannan fasali, aka yi wannan babu. Har annabawa an ce lalle sai da sai sun yi imani da shi kuma sai sun taimake shi. Yayin da muka zo muku, lama ataitukum min kitabin wa hikimatin, muka ba ku littafi, muka ba ku hikima, manzo ya zo muku mai gaskata abin da ya gabata ko abin da yake tare da ku, ya gaskata littattafanku, bai rayu da ku ba amma ya gaskata littattafanku, to lalle la tu'minanna bihi, za ku yi imani da shi kuma sai kun taimake shi. Kuma ku ji cewa za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi, za ku taimaki sunnarsa, za ku taimaki addininsa. Ya ce kun tabbatar, kun yadda, kun amince? Suka ce sun tabbatar, sun yadda, sun amince. To ku shaida, ni ma ina tare da ku cikin masu shaidawa, in ji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kamar yadda malam ya faɗa, ya ƙula ta'ala: mahma ataitukum min kitabin wa hikima. Ko yaya, ko yaushe, duk lokacin da aka baku littafi, aka baku sunna, littafi ana nufin Qur'ani, sai manzo ya zo muku, summa ja'akum rasulun ba'da hadha kullihi, sai manzo ya zo muku, ga Qur'ani ga sunna ya zo muku da ita, fa alaikumul imana bihi wa nusratuhu, to yana kan ku ku imani da shi kuma ku taimake shi. Malai ce wa idza kana hadha al-mithaqu shamilan li kullin minhum tadammana akhzahu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min jami'ihim. Idan wannan alkawari ya shafi kowa da kowa, to lalle ya zama wajibi mu riƙe wannan alkawari ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu, sannan kuma dukkan annabawa da manzanni ma su riƙe wannan alkawari, su yi imani da Annabi Muhammadu kuma su taimake shi. Wannan khususiyya ne, laysat li ahadin minhum siwa, ba wanda yake samu wannan matsayi Allah ya yi bayani akan shi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Wa min dhalika annahu sallallahu alaihi wasallam wulida masruran maktunan, kama warada fil hadisi alladhi jaa min turuqin adida lakinnaha ghariba. وقد قيل إنه شاركه فيها غيره من الأنبياء، كما ذكره أبو الفرج ابن الجوزي في كتابه في كتاب تلقيه الفهوم. Akwai magana da aka ruwaito, da riwaya ce wacce take mai rauni, amma malamai suna bayani cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo haifarsa ma da kaciyarsa aka haife shi, shine wulida masruran. Kalmar masruran tana nufin maktunan, da kaciyarsa aka haife shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda yake ta hanyoyi masu yawa. Sai dai malam ya ce hanyoyin hadisan akwai rauni da rashin inganci. Wasu ce ai ba ma bai kamata ma a kawo wannan a nan ba, saboda akwai wasu annabawan da su ma a hakan aka haife su, su ma da kaciyarsu aka haife su. Innahu sharakahu fiha ghayruhu min al-anbiya'i, wani daga cikin annabawa ya yi tarayya da shi annabi, kamar yadda Abul Faraj Ibn al-Jauzi ya faɗa a cikin littafin Talqihil Fuhum. Ita kaciya sunna ce ta annabawa gabaki ɗaya, kuma musulunci ne, addini ne. Shi yasa ya zo a hadisi sahihi, Annabi Ibrahim ya yi shekaru ma masu yawa bai yi ba, sai daga baya ya yi, don a nuna mana cewa kaciya ibada ce, kaciya addini ne. So mu musulmi ya kamata mu rinƙa yi, Kuma mu sa 'ya'yanmu a rinƙa yi musu saboda addini ne. Wannan kenan. Bayan wannan kuma abu na gaba, wa min zalika anna mu'jizata kulli nabiyyin inqadat ma'ahu wa mu'jizatu sallallahu alaihi wasallam baqiyatun ba'dahu ila ma sha Allah, wa huwa al-Qur'an al-aziz al-mu'jizu lafzuhu wa ma'nahu alladhi tahadda al-insa wal jinna an ya'tu bimithlihi fa'ajazu wa lam yumkinuhum dhalika abadan ila yawm al-qiyamah. Wato ita mu'jizar annabawa da suka gabata, kowane annabi yana da mu'jizarsa. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasa mu'jizar, a afwan, su annabawa da annabi ya rasu to mu'jizarsa ta ƙare. Mu'jizar da Allah ya bashi yana barin duniya ta ƙare. To shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasa mu'jizar har tashin kiyama ba ta ƙarewa. Darajarsa da mu'jizarsa tana gudana har bayan ya bar duniya. Bal wata mu'jizar ma tana bayyana ne ma sai bayan ya bar duniya za ta fito ƙarara. Shine ya ce kullu nabiyyin, wato mu'jizatu kulli nabiyyin inqadat ma'ahu, tana karewa tare da shi. Amma mu'jizar manzon Allah baqiyatun ba'dahu ila ma sha Allah, har zuwa lokacin da Allah ya so. Ga Qur'ani nan, ita ce babbar mu'jiza. Qur'ani shine babbar mu'jizan annabi da ya zo da shi, da lafazinsa da ma'anarsa. Lafazin Qur'ani ya fi ƙarfin kowa. Shine littafin da ba kuskure a kansa har abada. Wannan littafin Qur'ani ba kuskure a cikinsa ko na wasali. Kuma har yau tun da Allah ya duniya ba a taɓa samun wani mai bincike da ya gano kuskuren Qur'ani ba. Sai dai wanda zai karanta shi ya karanta shi da kuskure, shi kuma yana karantawa wasu za su gane cewa kuskure ne, baya ɓuya. Haka ma'anarsa da Allah ne, Allah ne ya sanar da annabi ma'anar lafazin ƙur'anin, annabin kuma ya koya wa sahabbai kafin ya bar duniya, su ma suka ta yada ilimi. Shine har yanzu ni da kai muke amfanuwa da shi. Da mun karanta aya sai mu ce Abdullahi dan Abbas ya ce kaza, sai mu ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce kaza. To ba a yi wani littafi ba mai daraja irin ta Ƙur'ani, ba a yi wani littafi ba mai kima irin ta Alƙur'ani. An yi fa duk binciken da za a yi, duk bita da kulle na kafarai da ka sani sanyi. Larabci ne kake ji suna koyan larabcin, su je su iya shi sama da yadda musulmi zai iya. Ai larabcin ka'idoji ne da dokoki ai. To duk wata ka'ida, duk wata doka, to an ɗabbaka shi a Ƙur'ani, har yau ba su gane kuskurensa ba. Wannan ta sa na taɓa muku bayani, wani profesa wani a wata jami'a yake a cikin jami'o'in nan, ko Ingila ne ko Amerika, ya yi shekaru Kirista ne shi, ya musulunta. Ya ce shi abin da ya ba shi mamaki akan Ƙur'ani, duk wani rubutu da ka sani na duniya, kowane rubutu ne, in dai ka miƙa shi ga masana a ce aka ce a duba shi, sai wani ya ci gyara. Wani zai ce da wannan ba kaza ya kamata a ce ba, kaza ne. Kuma iya daɗewa, iya ci gaba da ake yi, iya gano wato kurakurai na rubuce-rubuce da maganganu na mutane. Kishi wannan ƙur'anin ba an duba, an bincika, an kasa gano kuskurensa. Kuma abin mamaki, duk wani yare da ka sani, duk wani mai yare da ka sani, in ya zo karanta shi sai ya rinka karanta shi irin yadda kowa yake karantawa. Bafulatani ya karanta shi, Bahaushe ya karanta shi, duk da ba sa jin yaren junansu, amma inda a ce za su yi magana da Ƙur'ani to za su fahimta. Hakan dai yadda duba yanzu maganar ɗan China, amma in ya zo yana karanta Ƙur'ani dole ka ji Ƙur'ani yake karanta. Kowa da kowa, hatta aljanu, da muna jin muryar aljanu, su ma in suna karanta dai babu dai canji. Wannan littafi ai baya shi malam shine littafin da kuma Allah ya sa masa albarka, duk wanda ya riƙe shi sai ya yi albarka. Kuma duk wanda ya riƙe shi yake karanta shi, Allah ba zai tozarta shi ba har yau har ƙarshe.
An faɗa an ce a bincika, duk wanda ya riƙe Ƙur'ani da gaskiya, to babu shi babu tozarta, babu wulaƙanta, kuma Allah yana ba shi daraja a cikin al'umma. Shine littafin da kana karanta shi kana samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma la yakhlaqu an kasrati tirdad, baya tsufa saboda tsabar yawan karanta shi. Tun da aka yi duniya aka saukar da Ƙur'ani ake ta karanta shi, bai tsufa ba, kuma ba a ƙoshi da shi. Bal waɗanda suka san shi, suka haddace shi, sun fi kowa sha'awar su rinka yawan karanta shi. Abin mamaki, shekaru aru aru ka haddace Ƙur'ani yana nan a ƙwaƙwalwarka, amma kullum sha'awa kake ka buɗe littafi ka karanta. In ka karanta sai ka ji wata nutsuwa. Duk wanda yake da ɓacin rai da damuwa ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta, wallahi zai samu sauƙi, wallahi. Kuma duk wanda yake da wata matsala, malamai suka ce daga farkon shafi na Ƙur'ani, shafi ɗaya sama zuwa ƙarshe, shafi ɗaya kurin kana fara karanta, kafin ka je ƙarshen shafin sai ka samu ayar da ta yi magana akan larurar da take damunka, sai dai ƙarancin iliminka ya hana ka ka gane. Duk wannan fadan a nuna mana gajiyayyu ne mu, kawai mu imani da shi mu huta. So ina ba da shawara, wanda yake so ya yi albarka, Allah ya taimake shi a rayuwarsa, to ya mai da Ƙur'ani abokinsa. Ba sai ka haddace ba, ko baka haddace ba, kana da shi a ɗakinka kana taɓawa kullum, ko kana da shi a wayarka kana taɓawa kullum, ko baka haddace ba, ka mai da shi wurdi. Kamar yadda baka wasa da abinci, kullum sai mun ci, kullum sai mun ci, sai mun sha, to shi ma ka mai da shi kullum sai ka ci sai ka sha. Allah, Allah ka ba mu dacewa. To wannan Alƙur'anin mu'jiza ce khalida, alladhi tahadda al-insa wal jinna an ya'tu bi mithlihi. Allah ya kalubalanci mutane da aljanu, aka ce in kun isa ku zo da irinsa, fa ajazu, suka gagara. Allah ya ce ku zo da ashri suwarin mithlihi, ku zo da surori guda 10 irinsa, suka gagara. Fatu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ɗaya, suka gagara. Ku zo da aya ɗaya, suka gagara. Ba wani wanda ya sai kawo ya kawo ya yi magana irin ta Ƙur'ani, ba a yi shi ba, babu shi. Du larabcin mutum, du ƙirƙirar mutum bai isa yi Ƙur'ani ba. Gashi nan dai yana gani, ana kallonsa, sai dai a bashi. Ya zo a hadisi cewa in duniya ta zo ƙarshe, lalacewar ta kai, Allah zai ɗauke shi gaba ɗaya, Ƙur'ani mai sama da shi, a neme shi a rasa. Lokacin yana nan tafi har abadan. Ya ce walam yumkinhum zalika, ba su samu damar yin haka ba abadan, har abada. Ana kwaikwayon abubuwa da kake gani, amma an gagara yi. Yanzu mutum da kake gani, ana iya robot na mutum, a kwaikwayi mutum, duk da ba zai yi exactly irin mutum ba, amma dai akwai yanzu wuraren da a duniya suna rage ma ma'aikata, irin masinja da zai ɗauko fayil, kai abu kaza, ka je ka dawo, sai suke irin wannan robots ɗin. Eh, wannan mutum ɗin, mutum mutumi da wutar lantarki, sai ya ɗauki fayil ya taka ya je kai wancan ofis ɗin, kuma ya je ya dawo, ɗauko abu kaza, ajiye kaza, wai dan a samu ƙarancin wato albashi, kada a rinka kashe kuɗi. Ana yi. Ko hidimar gida da kake gani, ko wani shara, ko wani wanke abu, ko wani goge abu, duk wannan mutanen da suka yi ɗin suna yi. Amma wani ya zo ya yi Ƙur'ani in ya isa? Bai isa yi Ƙur'ani ba. ومن ذلك أنه أسري به صلى الله عليه وسلم إلى سدرة المنتهى ثم رجع إلى منزله في ليلة واحدة، وهذه من خصائصه صلى الله عليه وسلم. Daga cikin abin da Allah ya keɓance shi, duk annabawa gaba ɗaya ba wanda Allah ya masa baiwa ya je gana da Ubangiji in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Amma suna nan inda suke, amma ƙarisawa wajen Allah a karɓo wani saƙo, annabi kaɗai Allah ya ba wannan. Aka yi Isra'i da shi a dare ɗaya bayan sallar isha'i daga gidan Ummu Hani aka ɗauke shi a dare ɗaya fa, ya je ya gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ya dawo a wannan daren ya kwanta, kuma ya fito da asuba ya ba da labari. Tafiyar da aka ce a hadisi daga nan ƙasa, in kana so ka isa saman nan da kake gani, sai ka hau abin da ya fi komi sauri cikin abin tafiya, sai ka shekara 500 kana bugawa baka ƙarasa ba. Wannan saman da kuke gani. Shekara 500. Sannan faɗin ita kanta sama, yanzu kamar an zuba ɗakin ba yana da wasu mitas na faɗi ba iya da ake sawa, to faɗin saman ita kanta ginin saman tafiyar shekara 500 kenan. Daga nan ka je cikin sama ta farko sai ka yi tafiyar shekara 1000. To daga sama ta farko zuwa sama ta biyu ita ma sai ka yi shekara 1000 kenan, 500 faɗin saman ita ma 500. Haka annabi ya kwashe wannan tafiya aka wata dabba da ake ce da ita buraka a dare ɗaya, don a nuna maka isar Ubangiji ala kulli shay'in qadir. Annabi ya wannan tafiya ya je ya karɓo sallar da yau ɗazun nan da ni da kai muka yi ta asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha. Ba wani annabi da ya samu wannan in ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. Yace illa an yakuna fil hadisi min qawlihi bi haythu yaqulu Jibril lil buraq hina jama'a lamma arada sallallahu alaihi wasallam an yarkabahu uskun fa wallahi ma rakibaka khairun minhu. Sai magana da ake cewa buraka ɗin ita ce dabba alburaq ake cewa, ita ba doki ba, ita ba abin da ba, kamar alfadari take. Yayin da dabba ta ɗanyi turjiya, annabi ya ce ka nutsu ko ki nutsu, wallahi babu wani mutum da ya fi ni alheri da ya taɓa hawanki. Allahu akbar. Ya zo a cikin hadisi, farabattu dabbata fil halqati allati kanat turbatu biha ko tarbutu biha al-anbiya. Na ɗaure dabba ta ita wannan burakar a inda annabawa suke ɗaure dabbobinsu a Baitul Maqdis kenan. Hadisin Imam Muslim da Imam Ahmad. Yace ma yadullu ala annahu qad kana yasri bihim. Wannan maganar tana nuna kenan sauran annabawa ma ana yin wannan tafiyar tare da su, sai dai ba irin na annabi, tunda ya ce inda su ma annabawa suke ɗaure nasu, kenan su ma akwai nasu irin burakar. Da kuma can a hadisin da yake cewa ka nutsu, yake gaya burakar ba wanda ya fi ni alheri da ya taɓa hawanka, kenan akwai wanda bai kai shi alheri ba ya taɓa hawan irin wannan dabba. To wannan shine wasu ke cewa za a iya cewa annabi ya yi tarayya da su akan wannan ita buraka ɗin, sai dai inda ya je su ba su je ba. Malam ke cewa amin. Illa annana na'lamu annahu sallallahu alaihi wasallam lam yushariku ahadun minhum fil mubalaghati fi at-taqribi wad-dunubi minhu. Ka gani? Sai dai mu ce annabi ba wanda ya tarayya da shi wajen kaiwa matuƙa na amfanuwa da wannan dabba da kusantar Ubangiji ta'ala littazimi dan girma shi, ba wanda ya je kusa da Allah in ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wali hadha kanat manzilatuhu fil jannati a'laha manzilatan wa aqrabuha ila al-arshi. Allahu akbar. Yace shi yasa matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna shine mafi ɗaukakan matsayi, sannan kuma Matsayin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bigiran Annabi shi ya fi kowa kusa da al'arshin Allah a gidan aljanna ma. Duk aljanna gaba ɗaya ba wanda yake da gida mai matsayi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa a bayansa yake. Sannan kuma ba wanda ya fi shi hatta a lahiran kusantar Ubangiji, al'arshin Allah ai. To gurinsa shine ya ke kusa da al'arshin Allah. Kai, gaskiya Allah yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato ana bayanin darajarsa da matsayinsa sai ka ce wannan wace irin ƙauna Allah yake wannan bawan Allah, wace irin ƙauna ce wannan, ta wuce duk lissafinka, duk calculation ɗinka. Haka Allah ya ga dama ya girmama shi. Mu kuma Allah ya girmama mu, ya tashe mu, mu ɗin mu ne al'ummarsa. Ai mu ma mun samu ƙwarai da gaske. Duk al'umma a duniya ba mai daraja sama da al'umma Annabi Muhammadu. Mun fi al'umma Annabi Musa, mun fi al'umma Annabi Dawuda, mun fi al'umma Annabi Sulaiman, mun fi al'umma Annabi kaza. Ko a kiyama sai Allah ya fifita mu akan sauran al'ummomin annabawa. Dan me? Dan mun ci darajar namu annabin. Ya ce nahnu al-akhirun al-awwalun, mu ne na ƙarshe a zuwa a duniya. Ka ji fa, mu ne na ƙarshe, ma'ana da mu za a naɗe duniya. Jama'a, an fa zo an yi duniya, an daɗe ana yin ta, mu ne fa na ƙarshe, mu ne kasuwar za ta ci akan mu a ƙarshe. Ya ce kuma mu ne na farko, mu za a fara yi wa hisabi saboda alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai shi, ba wanda ya kusa da shi, ba a kwatanta wani da shi. Su kansu annabawan sun sani. ولهذا كانت منزلته في الجنة أعلاها منزلة وأقربها إلى الأرش كما جاء في الحديث ثم صلوا الله لي الوسيلة، كما يدي يزو أشكين حديثي النبي يقول أم الوسيلة. منين الوسيلة؟ فإنها منزلة في الجنة، wani matsayi ne a aljanna, la tambaghi illa li abdin min ibadillah, ba wanda ya cancanta sai wani bawa daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fata in zama ni ne wannan bawa. Wani matsayi ne da Allah zai bawa, wata kujera ce a duk duniya ba wanda zai samu wannan kujera ta girmamawa da alfarma. Ke shi ina fatan ku yi min addu'a in an kira sallah in zama ni ne wannan bawan Allah ya mun alkawari zai bani. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Annabi ya ce duk wanda in an kira sallah sallallahu alaihi wasallam yake yi mun salati yake wannan, halat lahu shafa'ati, ceto na ya halatta gare shi. Wannan shine son Annabi na gaske, wannan shine son Annabi na gaske. Amma yau akram kallahu a garin nan mutanen nan yan bid'an nan abinda suke dora mutane akai kishiyantar wannan maganar. Mutum ya zo ya buga ganga, ya yi zikiri, ya yi ihu, ya ce ya Rasulullah, ya ce wane ne, a zo a bashi sunan shehi kuma ya riƙe. Yanzu kun ga kwanaki nan aka yi aka zagi Annabi akan Iyas. To kwanan nan ma a wannan satin ma an daɗa zagin Annabi a cikin garin nan, karkace wani guri, a nan cikin garin nan. Kuma an tara yara ƙanana mahaukata ana koya musu wannan. Yaro yana waya yana magana yana cewa wallahi ba za mu riƙe Annabi Muhammadin ba, kuma ko shi Annabi Muhammadin wallahi sai ya bi Iyas. Wannan wani irin hauka ne wannan. Ka duba wannan magana ta ridda, gashi ba waya kowa yana ji. Jiya nake magana da wani daga cikin, daga wani na kira wani daga cikin shehunan, ina alaka da shi, na ce to akar maka lawa yanzu wannan bayani shi ko me za a ce? Na ce ina kyautata maka zato, me za a ce? Ka san yaron nan a cikin kaset ɗinsa cewa yi aikin banza, ya ce abin da ya ba daɗi wallahi, zagi har da ashar. Ya ce duk kiyaman an je sai an bi Inyas.
Ina maimaita, ina faɗan kalmar Inyas ɗin nan dan a ji ta, saboda ita ake bautar da mutane a kai. Shi ko wannan Inyas ɗin waye shi wai? Me yayi ne wai shi wannan Inyas ɗin har da yake da kai darajar da za a zagi annabi saboda shi? Yace shirkar ma Muhammadin ne ya zo da ita. Wallahi tallahi wannan ridda, wal iyazu billah, astaghfirullah. Wani mutum na sa masa, na ce da Allah ji wannan, yana ji sikar jikinsa, sai ya ce malam kace? Ya ce ba zan iya jin wannan zancen ba, ni ma ba zan iya gaya muku abubuwan da ya faɗa ba. Yaro yana nan ana yaɗawa. Shi wannan shehin da muke magana da shi sai ya ce amma ka san malam mutanen nan me ake cewa? Ya ce mu muna ƙoƙarin mu faɗi gaskiya. A ce wai ai dama duk lokacin da maulidin shehu ya zo sai a samu ana ta yaɗa irin wannan abun don a rage darajar shehu. Ya ce ka duba wani hauka. To yanzu dai gashi a gaban kun ga a littafi muke ta karanta, amma ya zama tatsuniya. Kuma ba inda ake wannan tsiyar sai Kano. Kun liƙa hotonsa a mota, kun liƙa a gidaje, kun liƙa a masallatanku, kun liƙa a ina ɗinku, kun liƙa a ina ɗinku. Ya za a zo akan wani mutum guda ɗaya a ci mutuncin annabi? Kuna jin wannan bawan Allah taɓa shi zai ba ku zaman lafiya? Za a samu albarka? Yanzu yaro ƙarami har an nuna masa zai iya buɗe baki ya gaya annabi bakar magana akan wani mutum. Na faɗa a mumbarin nan, na yi bayani irin wannan abubuwan sun taso, in dai magana ta gaskiya ne, manyan su fito su yi bayani a rediyo, su yi bayani a kaset, su ƙaryata abin da yaran nan suke faɗa, su ce ba aƙida su ba ne, ba su yadda ba. Wallahi ba Allah nan cewa wallahi malam ba za su yi ba. Kuma gashi ai kuna ji, su fito su yi bayani. Ai muna faɗa a loudspeaker muke faɗa, a loudspeaker muke faɗa. A fito a ce wannan abin da aka yi, in dai san annabin ake da gaske, to a fito a yi Allah wadare da wannan. In dai wani ya zo ya zagi ubanka, ai za ka fito ka kare ubanka ko? Ko ba ka ba ne? To in dai da gaske ne ana son annabin, ganga saboda shi, da wanda suke zikiri saboda shi, da wanda suke wane ne saboda shi, in dai gaskiya ne, to gashi wannan abin fa hatta a jaridu duk an rubuta ana cewa gashi nan ƙungiya kaza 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 ta sake wa annabi cin mutunci. Har yara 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 ma na unguwa ma sun zanga zanga, an je gidan rediyo, an je gidan hizba, an je an ce ba a yadda ba a rinka zagin annabi a garin nan. To kaga abin da muke faɗa ba ƙarya muke ba kenan. A yanzu ba wani malami ne ya zo ya ce kaza ba, gashi a fili a cikin unguwa mutumin nan yake yayi wannan abun. Wallahi wannan abun yana ba da tsoro, yana wato shi yasa muke cikin bala'i, muna cikin musiba wallahi. Kuma tashin hankalin a ce yara ƙanana masu tasowa a ɗora su akan wannan abu. Dole ne mu yi bayani. Allah wadare da wanga zance ya yi muni, shirin kama munafurci ne ƙwarai kuwa. Dole ne, ai gashi an ce wala tansurunna, sai kun taimake shi, kun taimaki sunnarsa. To yana daga cikin taimakon annabi taimakon sunnarsa, kamar da Qur'ani ya faɗa, in an taɓa shi a kare mutuncinsa, ba wai ana tsoron wani ba. Yanzu kaga abin da zai ɗara nuna maka sharrin rayuwa akan tsarin da ba na Allah ba. Yanzu da wannan da zuwa ya taɓa gwamnati ko ya yi wani abu, wani jami'i, da yanzu sun naɗe shi. Wannan fa da ya zagi annabin nan fa a garin nan fa yana nan yana rayuwarsa tas. Amma in ka taɓa mulkin su nan ne za ka gane kuranka. Amma dan an taɓa annabi ba su damu ba. Rayuwar yahudanci, rayuwar maguzanci. So ku yi Allah wadare da wannan, kuma ya addu'a fa. Kar ku ɗauki wannan abun a matsayin wasa. Wallahi wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da za su sauka, wallahi ba wanda suka yi laifin kaɗai za su shafa ba. Suna kinkimo mana bala'in da in ya zubo mana dole sai ya shafi kowa ne. Annabi ya ce ku riƙe hannun azzalimi, kar ku bar shi ya yi zalunci, ku ɗora su akan gaskiya. Kuma na kasa gane wannan. Kuma abun mamaki ka ji malam, Yana zagin annabin fa yaron, yana zagin annabin kuma yana cewa dan darajar annabi. Kaga wannan za ka gane cewa me wato dora shi aka yi akan abin. Shi din ya san annabin yana daraja, amma kuma an gaya masa ga wani wanda ya fi annabin daraja. Kuma wannan maganganun duk da suke faɗa fa yana nan a rubuce a littattafansu. Faɗa ne kawai ba ma in mun ɗan ɗauko ƙwaya ɗaya biyu muka ɗan yi bayani ko a wa'azi ko a huɗu ba, sai gari ya tashi har cewa ai kaza an yi kaza. Wallahi yana nan birjik a cikin littattafai. Zuwa suke su ɗan ɗauko su yaɗa. Ina da shi a kwamfuta ta, waƙa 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 ta fi kala barkate wanda aka zagi annabi da sunan bege, a kira sunan wani waliyi ko wani shehi a yabe shi a soki annabi. Ina da su barjik, har waƙa suke kuma wallahi malam har lambar wayan suke bayarwa, ni ne wane wane anguwa kaza. Yanzu har yanzu mutane ba ku gane wannan yaudarar ba, har yanzu mutane ba su farka ba, har yanzu ba a gane ba. Allah ka ƙara annabi daraja, Allah ka tsare masa kimarsa, Allah kada ka jarrabe mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Wa min zalika anna ummatahu idza ijtama'at ala qawlin wahidin fil ahkam shar'iyya kana qawluha dhalika ma'suman min al-khata. Daga cikin abin da Allah ya girmama annabi, al'ummarsa idan ta haɗu akan wani zance na hukunci na shari'a, to wannan haɗuwar da ta yi insha Allah an kiyaye ta daga kuskure. Bal yakunu ittifaquha dhalika sawaban wa haqqan. In dai al'umma annabi ta haɗu akan wani abu na hukunci na shari'a, to abun nan daidai ne kuma gaskiya ne, kamar yadda haka ya tabbata, kamar qarrara zalika fi kutubil usuli, haka din ya tabbata a cikin littattafan usul. Wa hadhihi khususiyatun lahum bisababihi lam tablughna an ummatin min al-umami qablana. Wannan khususiyya ce ta wannan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa cewa wata al'umma an ta yi tarayya akan wata fahimta na addini abinta shine daidai ba sai al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa min zalika annahu awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko wanda ƙasa za ta yage ta kece ya fito. Duk duniya ba wanda zai fara fitowa in an zo tashin kiyama sai annabi Muhammadu. Ya faɗa a cikin hadisi ya ce ana awwalu, ni ne na farkon man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne na farkon wanda ƙasa za ta kece ya fito. Ka duba fa, kowa in ya mutu aka hura ƙaho, ba za a tashi kiyama ba? Ba mutum ba aljan ba kowa, wanda ƙasa za ta fara buɗewa ya fito ya miƙe annabi Muhammadu ne. Wannan ya ishe shi matsayi da daraja. Ya Allah ka ɗauki ranmu akan sunnarsa, ya Allah ka sanya mu cikin masoyansa, ya Allah ka tsare darajarsa, ya Ubangiji ka sanya mu cikin masu wato biyayya gare shi sau da ƙafa, ya Allah kuma ka samu ƙarƙashin cetonsa. Ya Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu, ka sa aljanna makomarmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.